العهد كان مسؤولا.
Wallahi ko ɗanka kai wa alƙawari ka cika. Za ka tafi kasuwa, ya ce, "Baba, ka siyo min mota." Ka ce, "Babu matsala Mansur, zan siyo." Ka tabbata ka dawo da mota. To waye ke ka? Ka ce, "A dakata, wallahi ban da kuɗin mota." Duk wanda kai wa alƙawari ka cika. Wai 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, in kun yi alƙawari ku cika. Wai idan kun yi alkawari ku cika. Da wannan nake kira ga mai girma shugaban ƙasa, ka yi wa 'yan Najeriya alkawari kamin zaɓe za ka kawo matsalar tsaro ƙarshe. Mai girma shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah, a cika wannan alkawari kamin a sauka. Allah ya bashi ikon cikawa. Mai girma shugaban ƙasa, ka yi wa 'yan Najeriya alkawari sanda kake kamfen cewa an ka zama shugaban ƙasa matasa za su samu aikin yi. Mai girma shugaban ƙasa, a ji tsoron Allah, wanda ma ƙoƙari a cika kamin a sauka. Allah ya bashi ikon cikawa. Gwamnonin Arewa, duk kun yi wa al'ummar jihohinku alkawarin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ku ji tsoron Allah, ku cika wannan alkawari. Ku iya bakin ƙoƙarin ku, Allah ya ga duk abin da za ku iya kun yi, sauran ku baro Allah. Amma kai ta shan shayi ba matakin da ka ɗauka, wallahi aka je gaban Allah akwai rikici. 'Yan siyasa, in kuna kamfen ku rinka sanin alkawarin za ku yi wa jama'a. Akwai ɗan siyasan da ya ce zai wa mutanen garin su wai famfon fura. Yau wannan ai ba sai an ce maka ƙarya yake dan 49 bane. Da ma ka yi na hanya mana. Akwai wanda ya ce in kun zaɓe na ci zaɓe, na yi alkawari zan muku hanya hanya. A ci gaba da wazi har safe. Matasa Sakwata, kun shirya? Duk wanda ya shirya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mai girma shugaba, yawancin masu Allahu Akbar ɗan goraye ne. Kaga wani goro can har tsawo yake karawa Allahu Akbar. Wato tunda shi goro ne, a ta wazi har zuwa da.